A fahimtar mu, shi shugaba shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk wani manzo da Allah ya turo, Allah ya turo shi ne domin a bi shi. Allah ta'ala yana cewa cikin Alkur'ani: "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah." Ba mu aiko wani manzo ba sai domin a bi shi da izinin Allah. Saboda haka, wane ne Allah ya ce a bi? Ku gaya mini. Manzansa. Yawa. To wane ne manzo wanda yake daga shi ba wani manzo kuma? Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine manzo na ƙarshe. To bayan manzon Allah, to manzon Allah ya bar halifofi 12. Halifofin nan 12, kowanne a zamaninsa shine shugaban da ya zama wajibi a yi masa da'a. To wane ne shugaban wannan zamanin? Al-Imam ajalallahu farajahu. To yanzu ina Imam ɗin yake? Kun ga so ama har ma sukan yi izgili da wannan, kuna ta cewa kuna da wani shugaba. To ina telefon lamba ɗin shi? Ina lamban telefon ɗin shi mu buga mashi waya? Da izgili amma suke wannan magana. To ina Imam Mahdi yake ajalallahu farajahu? A ina yake yanzu? A wani gari yake? Kuma za a iya zuwa a karɓi umarni wajensa? Za a iya zuwa wajen shi a karɓi umarni? Ko yana aiko 'yansu mutane su gaya mu mutane saƙonsa? Amsa a daidai wannan lokacin fakuwansa, doguwan fakuwa, sai in ya bayyana. To a lokacin da bai bayyana ba, to a lokacin lazim ne su sauran mutane su koyi da mujtahidai. Mujtahidai su ne kaman wakilansa ama, ba wakilai na musamman ba. Wakilin musamman shine wanda shi Imam yake magana da shi ya gaya ma mutane. Bayan Imam ya shiga gajeruwan fakuwa, ya kasance ya yi wakilai huɗu, waɗanda su wakilai ne keɓantattu, don yana magana da su, su kuma su gaya ma mutane. Bayan wakili na huɗu sai ce to daga yanzu ba zai sake turo wani wakili ba, yanzu sai ran da ya bayyana shi da kansa. Saboda haka wannan dogon zamani, Allah kaɗai san ran da zai kawo ƙarshe, amma ko da lokaci yana iya zama ranar bayyanansa. To a lokacin da yake dogon fakuwa ɗin nan, to mujtahidi shine wakilinsa, amma ba hasi ba, ba wakilin musamman ba, ba wakilin da Imam yake zuwa ya gaya masa ba, wakilin da shi kuma zai duba zantuttuka na a'imma da zancen manzo Allah da Alkur'ani, ya duba ya fidda hukunci. To sauran mutane su sai su bi shi.